Shin ka taɓa tambayar kanka yadda ake samar da fim daga ƙaramin tunani har ya zama gagarumin abu, ma'ana babban tunani, har mu kalle shi a sinima? Ƙwarai da gaske, wannan tafiya ce mai ban mamaki wanda ake kiranta film production. To kwantar da hankalinka, idan baka sani ba, yanzu zan nuna maka yadda ake yin sa mataki bayan mataki, tun daga samar da labari, script breakdown,
storyboard,
har ma izuwa editing. Film production shine tafiya daga idea, wato tunani, labari, har izuwa script, sannan zuwa shooting, har izuwa ga editing, har ya zo ga mu masu kallo. Wannan duk aka raba shi ne zuwa mataki uku. Na ɗaya, pre-production, inda ake tsara labari, script, storyboard da duk shirin da ake bukata. Na biyu, production, lokacin da ake ɗaukan hotuna, jarumai suna taka rawarsu, cameraman yana aiki. Na uku, post-production, editing, sound, color grading, har sai fim ya zama cikakke. Wannan tsari yana tabbatar da cewa dukkan wani labari da kake gani a fim ya fito da tsari, ya kuma isa ga masu kallo da kyau. To yanzu ina fatan ka gane cewa film production ba wai kawai a ɗauki kyamara a je a fara ɗauka ba ne. Tafiya ce mai tsari tun daga farko har zuwa ƙarshe. Wannan kenan. Idan kana son mu zurfafa, mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya, mataki bayan mataki, abu ɗaya za ka yi mana, ka rubuta "yes" a comment section. Insha Allahu za mu ɗau ɗaya bayan ɗaya. Duniyar Editing Studio, kamfani ɗaya tilo a faɗin Najeriya da ke koyar da editing cikin sauƙi, haɗi da abin da ya shafi film production cikin sauƙi a harshen Hausa. Sai mun haɗu da ku a wani lokacin.